Inci kuɗi. Wani irin shugaban ƙasa ne wannan? Kai policyn ka gaba ɗaya na azaba ne. Duk wani abu da za ka kawo sai dai ka kuntata mai 'yan Najeriya. Kuma ni a wannan matsalar shugaban ƙasar nan ko tsakanina da Allah bana ganin laifin shi. Ai Bahaushe yana cewa in ɓera da sata. Wai ina malaman da suka ce ai Muslim Muslim? Yanzu wai idan zaɓe zo, da wani fuska za ku kalli mutane wai? Da wata fuska za ku kalli mutane? Ni ɗin nan da nake muku magana, na rantse da Allah ina ga cikin wanda aka ɗauke mu mu je jaha jaha a Najeriya. Mu je mu yi tallan Muslim Muslim, kuma wallahi mun je. Kuma da allowance ɗin to tsakani da Allah an ce maka musulmi da musulmi. A matsayinka na musulmi yau za ka kyamaci musulmi da musulmi? Tsakani da Allah za ka kyamaci musulmi da musulmi? Kuma da muka je mu ba wa'azi muke yi ba. Duk garin da muka sauka za mu ci a tara mana limaman juma'a, a tara mana 'yan agaji, a tara mana hakimai da dakatai. Mu gaya musu manufa kyakkyawa da ake ta Muslim Muslim. Aka ɗauke muka kewaya. In aka yi jiha biyu da kai sai aje ka a ɗauko wani. Har cewa muke da Allah ne su fita a fita da mu. Saboda akwai allowance. Wannan ina gaya muku har ga Allah mun yi wannan abin. Kuma su shugabanninmu sai suka yi shiru, mu ƙananan suka tura mu. To wai su suna ina? Ina shakwa ne, ina shakwa ne, ina shakwa ne da kuke fitowa kuke cewa a zaɓe su a kare su? Wallahi mun kyautata muku zato, mu ma mun shiga tawagar. Amma yanzu wannan kucin ba kwa gani ne? Haka wani malami yana ƙoƙarin ya kare wannan gwamnatin, ya nuna aifa ba ku gane ba ne. Shi ya gane ko bai gane ba? A shi ya gane mana, ko bai gane ba? A cikin da ya gane, ya zai ko ku gane? Ai abin da isa shi ya gane ne, shi yasa yake ku ba ku gane ba. Wallahi tallahi, ɗan Najeriya da kake ganin shi ko yana ganin darajar malamansa. Amma malamai suna wani kuskure, ba the blueprint, ba the blueprint. Yanzu yau ɗin nan na ga Kiristoci suna yaba ma wannan gwamnati, suka ce abin da gwamnatin Tinubu ya ta musu sun gamsu, an musu abin da Obasanjo bai musu, an musu abin da Goodluck bai musu ba. Gashi nan a bidiyo yana suna watsawa, sun gamsu saboda shi shugaban ƙasan ya amsa sunan musulmi, mu muna ce mishi musulmi, amma matar shi ba musulma ba ne, kuma tana amfani da damar da Allah ya bata tana haɓaka abin da ya shafi addinin su na Christianity.